Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato yau muna ranar Asabar 29 ga watan 8 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma muna tare da shirin nan da muka saba a kowane sati ra Asabar, wato mu gudu tare mu tsira tare. Yau muna kashi na shida. Kuma kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda muna haskawa muna duba matsalolin tsaro da ke faruwa a Afirka, musamman Najeriya da makwabtanta. Kuma kamar yadda muka ce, kowa yana da gudunmuwa da zai iya badawa, ɓangaren masu mulki da mawadata da talakawa da uwaye. Wanda yawan al'ummar da kullum suke ƙaruwa, matuƙar ba su da abun yi kuma ba su samun cikakkar tarbiyya, to kowane yaro da ka gani bam ne mai zaman kanshi.
Gaskiya ne.
Domin tun da ya zo duniya dole ya rayu, to kuma ya danganta ga irin environment da ya rayu ciki, irin wannan ɗabi'ar zai yi. Kamar yadda muka ce, da malamai da mawadata da uwaye, kowa na da gudunmuwar da zai ba da. To satin da ya wuce muna kan irin gudunmuwar da masu mulki ya kamata su ba da. Domin dukkan gudunmuwar da za a ba da, idan masu mulki ba su shigo cikin abun ba, to babu yadda za a yi abun ya yi tasiri.
Gaskiya ne.
Mu ɗauka mawadaci bai isa ya hito ya ce yau ya hana hitowa ba, ya sa dokar ta ɓaci a jiha.
Bai isa ba.
Amma mai mulki ko ɗan ɗan talaka ne, daga radda aka ce yau shi ne gwamna, to magana ta ƙare, zai iya cewa yau kada wanda ya hito, kuma ta zanna.
Gaskiya ne.
Ashe kenan ko ma'aikata ka zo ka buɗe a matsayinka na mai kuɗi, idan mai mulki ya ce a'a, ya hana ka takarda ta buɗe wannan ma'aikatai, shikenan magana ta ƙare.
Gaskiya ne.
Don haka kenan sai mu haska mu ga irin gudunmuwar da ya kamata masu mulki su ba da. To a matsayinmu na ɗaliban ilimi sai muka ga mu a ɓangaren Alƙur'ani ya kamata mu ba da gudunmuwa ga irin abun da Ƙur'ani ya ba mu tarihi. Akwai Zalƙarnaini, mai mulki ne, kuma ba kwance cikin AC ba, yawo ya riƙa yi gabas, yamma, kudu, arewa, ko ina yawo yake ya bincika ya ji inda wata matsala take ya magance ta.
Ka ji shugaban kirki.
Kenan bai yiwuwa a baka mulki ka koma gida kai kwance.
Bai yiwuwa.
Daga inda aka baka mulki, duk hanyoyin da zaka ji matsalar al'umma, duk wanda ka gano shi bai gaya maka matsaloli na al'umma ma kullun yabonka yake kusa da kai, wallahi ba masoyinka ba ne. Don ba za ka taɓa sani ba sai ta ɓaɓe, ko ina ta ɓaɓe muku baka sani ba. Saboda shi ba zai baka labarin komi na matsala ba.
Gaskiya ne.
Zai ta gaya maka kullun yabonka ake, ai ko ina yanzu jama'a yau da muka je wuri kaza ko ina kai ake magana. Baka sani ba kuma can gehe matsala na ta faruwa. Don haka duk wanda yake da wani matsayi da mukami da mulki ya riƙa kallon na kusa da shi, sannan kuma ya riƙa kewayawa ta bayan fage ya ji labarun makiya, don su suna faɗin abubuwan duk da suka faru, sai ka ɗauki na ɗauka kuma ka gano waɗanda ya zama yarfe ne na siyasa.
Gaskiya ne.
Domin idan mutum ya zo ya ba da bayani na matsala 100, kakka ce duka ƙarya ce, kuma kakka ce duka gaskiya ce. Bincike shi zai tabbatar da ta gaskiyar da wadda ya ƙara ma gishiri.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. To Zalƙarnaini da ya tafiya summa attaba'a sababan.
ثم اتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا.
Gaskiya.
Kaji da ya tafiya hatta iza balaga baina suddaini, a wata ƙira'a baina saddaini. Wajada min dunihima, sai ya tadda mutanen wurin ƙauman, al'umma ne da la yakaduna yafqahuna qawlan. Wato kamar yanzu ka je wani wurin da gwarawa ne, ba su jin Turanci, ba su jin Hausa, ba su jin Larabci, ba kuma fahimtar juna wurin magana. To amma a haka dole sai da aka yi magana ta hanyar kwatance ga irin matsalar da suke fuskanta. Kaga kenan har su bai ba su ba sai da ya je ya binciko matsalolinsu. Kaga yanzu wasu kuwa sai kaga idan talakawa suka yi magana ba a damuwa da su, amma da wasu manyan 'yan boko da profesoshi sun kama magana suna surutu kan abu, to sannan masu mulki za su waiwaya. Amma in dan talaka ya yi ihun ka banza.
To ji shi Zulƙarnaini kam.
To amma shi Zalƙarnaini, waɗannan al'umma me ya faru?
قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض.
Da kyau.
فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟
Ƙalu, sai suka ce, ya Zalƙarnaini, ya kai Zalƙarnaini, sarki mai adalci. Inna Ya'juja wa Ma'ajuja mufsiduna fil ardi.
Akwai wasu halittu waɗanda maɓarnata ne a bayan ƙasa, mu wurin nan su ne matsalar mu, matsalar tsaro muke fama da ita. Suka ce, "Fahal naj'alu laka kharjan, shin za mu baka wani haraji a yanka mana abin da za mu biya a ba mu tsaro a wurin nan? Muna son ka faɗi haraji, tax, wanda za mu biya. Ala an taj'ala bainana wa bainahum suddan, ka sa mana shamaki tsakaninmu da su, mu tsaro muke so, mi za mu biya?" Don haka idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu ɗora kan wannan tarihin na Zalƙarnaini, mu ji wane matakai ya ɗauka, kuma wannan lada da suka ce mami za su ba da, sai da ya nuna masu shi ba zancen lada ba ne. Matsayin nan da Allah ya bashi shine mafi alkhairi akan komi, don haka wajibi ne ya ba su kulawa ba tare da wani abu nasu ba. Ba kai yanzu da he in sun baka ƙuri'a kake tunanin su. Yanzu wanda suka ba da ƙuri'an ma kuka suke yi.
Gaskiya ne.
Don haka idan Allah ya kai mu sati za mu ɗora kan gaba, muna fata Allah shi taimake mu.